Masu sauraro, kuna sauraron shirin Duniya Labari Ce, wanda za mu shiga ɓangarenmu na tattauna da bakon da muke tare da shi a cikin wannan shiri. Yau dai za mu shiga kashi na 10 ne kamar yadda masu bibiyanmu suka sani, wanda kuma wannan bawan Allah ya ci gaba da bamu labarinsa kamar yadda muke saurare. Ya gaya mana irin yanayin da ya kasance da shi a lokacin da aka ba da hutu a wannan kamfani, duba da ya ce tun da ya zo wannan gari bai taɓa zuwa gida a lokacin sallah a ce ya yi sallah a gidan ba, amma sai a wannan lokaci da aka ba su hutu na sati ɗaya ya ce ya kamata ya koma gida ya yi sallar. To bayan dai ya ce ya je ya dawo da wannan yaji da mahaifiyarsa ta bashi da ɗan tsarabarsa da ya dawo da shi, ya ce gurin da yake kwana da gurin da yake wanka akwai ɗan tazara kaɗan. Ya ce ya je ya yi wanka da safe, ya kuma dawo yana shiga ɗaki domin ya goge fuska da tawul. Ya ce wai ga wanda zai yi sai ya ga mutane guda biyu, kuma suka yi ta masa tambayoyi akan cewar suna so ya haɗa su da wanda yake kwana a wannan ɗaki, inda ya kada baki ya ce shi ne mai wannan ɗaki. Ya ce sai da suka yi mashi wannan tambayoyi har sau uku, ya kuma gaya musu fa shi ne fa mai wannan ɗaki. A inda ya ce suka ce to da Allah ya yi haƙuri za su je ne ya ɗan yi bayani domin ya dawo. Wanda a nan muka tsaya a gurin da ya ce sun fito ya kulle wannan ɗaki. Ya ce kuma can suna tafiya sai ga mai a daidaita sahu inda aka ce ya shiga suka sa shi a tsakiya. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wanda kuma kamar da yadda nake gaya ma masu sauraro, da fatan za a yi mana afuwa duba da canjin murya da muke ji na wannan bawan Allah, wanda canjin muryan yakan haɗa hadda ni kaina canjin muryata. Saboda wannan bawan Allah ya buƙaci a canja muryar tasa, kuma dole ne tun da har ya buƙata mu masa hakan. Za mu kasance da ku a cikin wannan tattaunawa. Fatan da nake dai shine a saurari wannan labari da kunnen basira, tunda dai idan muka dawo wajen ku muke zuwa domin mu ji ra'ayoyinku.
To barka da shigowa wannan shiri a kashi na 10.
Assalamu alaikum masu sauraro, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
To, ka ce ka je wanka kuma ka dawo ka samu wasu bayan Allah wanda a ƙarshe dai sun shigo sun kuma nuna cewar ka nuna musu mai wannan ɗaki, ka nuna kai ne, kuma suka ce to da Allah ka je ka ɗan yi bayani, in ya so sai ka dawo. Ka ce kuma kuna fita sai ga mai adaidaita sahu aka sa ka tsakiya. Me ya faru? Kun tafi ɗin amma ka tambayoyin me aka ce maka?
To directly daga nan sai aka doshi police station da ni. Ni kuma a tsawon rayuwa ta wannan police station ina kusa da titi ne. Tun da nake wucewa wurin aiki na ban taɓa dusa inda police station ne, saboda ba ni da alaƙa da shi. Ba wani abin da ya taɓa haɗa ni da shi. Haka muka kama hanya aka kai ni wannan guri aka sako da ni. Aka shigar da ni ciki. Ana shigar da ni ciki aka ajiye ni a bayan kanta.
Haka.
'Yan mintuna aka zo aka kirawo ni, aka shiga da ni wani ofis. Ina zuwa aka ce in tsugunna. Na tsugunna babu wata gardama. Da ni dai na san ban yi komai ba. Kuma har a wannan lokacin ban san me ya faru ba. Aka tsugunnar da ni a nan na 'yan mintuna ina tsugunne sai aka shigo da waɗansu yara. Yaron fa ba wai guda ɗaya ba.
Ba guda ɗaya ba. Yara ƙanana ko maza ko mata?
Za su kai shekara irin haka dai, hawan hawa ne guda uku. Za su kai shekara wajen tara tara ko kuma bakwai bakwai haka da takwas. Su uku ne mata.
Mata.
Sai na ga an shigo da su. To, ni ban kawo komai ba har a lokacin da ba a ce min komai ba.
Can sai na ga wani mutumi ya shigo. To wannan mutumin a tsawon zamana a unguwar wannan ina ganin sa.
A unguwa.
A unguwar da nake kenan. Amma ni ban taɓa wata magana da shi ba. Sai na Ni ban taɓa ganin yaran ba.
Su amma yaran ka gane su?
Wallahi wallahi ban taɓa ganin su ba. Ban kuma san a inda suke ba. Aka kawo su aka jera su a kusa da ni. Sai na ji an fara yi min bayani, an tambayin sunana da inda nake zaune da waye da waye, ga su nan da sauransu. Aka ce to wannan mutumin shi ne yake ƙaranka a Eh, ina lalata su.
Kaman kana lalata su?
Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin da ya gaya min wannan magana na ji gabana ya faɗi. Na ce wannan kuma na ma rasa me zan ce musu, gaba ɗaya na ruɗe. Na ce ni kuma kawai jikina ya kama karkarwa. Me ya alaƙa ta da su da za a kawo ni a danganta da wayannan yara? Na shiga nazari sosan gaske, na kama cewa ni ban san su ba, ban kuma aikata wannan abin da ake tuhumata da shi. Sai ɗaya ɗan sanda ya doka min tsawa, na me dan mekewa ne tsaye saboda maganar ta doke ni sosai. Sai dakan tsawa ya irin daki kafaɗa na na tsugunna. Na ce to ai ni yallaɓai ni ban san wannan magana ba, hasali ma ban san ta ba. To haka manta a can unguwar tamu babu wanda ya ga lokacin da aka fita tun da an fita.
Eh, dama ni ma ina so in ce babu wani wanda ka gaya wa cewar za ka je wajen can, misali akwai ɗan tambayoyi da za a yi maka don a san inda ka je?
Lokacin ai ni kaɗai ne, kuma safiya safiya ce, kuma kowa ya san ɗabi'a ta wani garin, in dai ranar ba rana aiki ba ce to baka cika ganin mutane da yawa sosai sosai.
Kuma ko a waya ɗin baka kirawo wani ka ce mai ko wannan aminin naka ba?
Duk ba a kai ga nan ba tukun, sai da aka tafi da ni daga nan sai aka dawo kawai sai na ga an ɗauko abin nan ankwa an garɓaɓa min a hannu.
A hannu.
Eh, bayan wannan dai abin da aka gaya mini.
Kuma ka ce kai fa baka san da wannan zance ba.
Ba, ban san ma.
To amma su yaran an tambaye su?
Duk ba a kai ga nan ba tukunna. Kawai sai aka samu wannan ankwa a hannu. Na ce taɓa raina nake cewa ni kuma ni da ankwa kuma yau me haɗi na da ankwa yau? Kaina ya shiga nazari da tunani iri-iri barkatai. Ba ni da wanda zai bani wannan amsa. Aka fito da ni ana jan hannuna haka. Shikenan da yake an mai da shi ankon ta baya aka sa min haka. Sai na irin goya hannuna. Sai muka tafi aka kuma sa ni a daidaita sahu. Aka haɗa mu da ni da wannan yaran da shi wannan wanda suke tare. Dan a lokacin har ma ban san babansu ne ba babansu ba ne, ni ban sani ba.
Shi wanda ya kawo ƙaranka.
Shi wanda ya kawo ƙara na kenan. Sai aka haɗa da wani ɗan sanda a lokacin. Har abada ba zan manta da wani ɗan sanda ba, domin ni dai gaskiya a rayuwa ta wani ɗan sanda ni dai ya yi min adalci. Saboda bai tsangwame ni ba, bai wani kyare ni ba. Muka tafi a haka ya je muka je unguwar da nake.
Unguwar da aka ɗauko ka.
Unguwar da aka ɗauko ni Aka je ɗaki na.
Aka je da ankwa ɗin.
Aka karɓi ɗan mukuli aka buɗe ɗaki. To da aka buɗe ɗaki sai aka sa ni a cikin ɗaki na. Shi wannan ɗan sanda ya shiga ya bincika ɗaki ya dudduba, ban san me da me ya duba ba. Kawai dai ina dai kallon sa. Ya fito. Da ya fito bai ɗauko komai ba.
Ba wani abu da ya ɗauko a cikin ɗakin?
Sai ya fito. Sai ya je gefe ɗaya sai ya ja yaro ɗaya a cikin yaran wannan guda uku. Sai dai ina jin tambayoyin da yake musu. Yana tambayar su. To wallahi wallahi idan har zai yi adalci, tun daga ranar nan abin da ya tambaya shi ya rubuta a jikin fayil. To na tabbatar da cewar har kawo ranar da aka samu ƙarshen wannan matsala to abu ɗaya ne ake ta faɗa. To yi musu tambayoyi meye da meye a cikin ɗakin, tunda su yara an ce an lalata su.
Kuma kai ne.
An ce Eh, kamar yadda suka ce sun ce ni ne.
Kamar yadda suka ce.
To sai na zo sai aka ja yaro ɗaya aka mai tambayoyi da meye da menene a cikin ɗaki. To jin maganar da yaran yake sai na ɗan ji wani sanyi a raina. Saboda abubuwan da yarinya ta farko ta faɗa ni babu shi a cikin ɗakina. Ta zayyana akwai kayan kallo, akwai ƙatuwar katifa, akwai waye da ni kuma a lokacin katifa ta ma irin ta 'yan makarantar nan ce. Saboda yanayin ɗakin ni sai na siyo ƙarama. Saboda ni siyo babba ba za ma ta shiga ba. Sai na Ba na da su.
Kuma baka da kayan kallo.
Saboda abin da ya sa ban siya ba, ina da damar siya, kawai dai na san ban son tara mutane ne. Saboda duba da in na fahimci yanayin zaman da nake na unguwa kamar akwai saka ido, me ya kamata bai kamata in tara mutane ba. Eh, ban sayi kayan kallo ba amma ina yi ne da wayata. Suka yi tambaye su, ya tambayi na farko abin da ya faɗa daban, na biyu ma abin da ya faɗa daban.
A cikin yara Mata ne.
Ba ka ce mata ba ne?
A cikin yaran nan uku babu wanda ya faɗi abu da daidai da wanda ɗaya ya faɗa. Kowanne abinsa daban-daban ya faɗa.
Duk kana ji?
Ina jin tambayoyin, amma ba a shigo da su ɗaki ba, suna waje. 'Yan sanda.
Kai a lokacin kana cikin ɗaki?
Ni ina ɗaki, su kuma suna waje da su da wannan ma'aikacin. Ina musu wannan tambayoyin. To a lokacin 'yan unguwa sun fara fitowa, suna ɗan kekkewaye guri. To shi kenan aka yi wannan tambayoyi, suka ya dawo ɗaki kuma daɗa cikin ɗin ɗaki, sai aka ce to a fito. Aka fito aka rufe ɗaki. To ana rufe ɗakin wannan, to akwai wani abokina da na yi a wannan anguwar. Don bayan na canza wannan kamfani, to da a wannan anguwar shi a nan yake, a nan muka saba da shi. Shi ne abokina last da ake ƙwaya.
Wanda kuna aiki a tare da shi a wannan kamfanin da ka canja?
Shi a lokacin ya fara aikin a kamfanin, to sai kuma ya ɗan canza guri, amma ba department ɗin mu ɗaya da shi ba. Amma dai yana a kamfanin. To ni shi kenan muka saba da shi, sai ya fito daga gida. Kamar wanda aka kaɗo shi, sai ya zo ya ga mutane, ga ɗan sanda. Ya tsalle ya dire shi yake cewa, kai kuma me haɗin ka da 'yan sanda? Sai na ce masa ni ma ban sani ba. Ya ce kamar ya baka sani ba? Na ce to ka gani sun kawo wa'annan yaran sun ce wani na lalata wa'annan yaran. Ya kuma yin tsalle ya dire ya ce ya kama ɗure-ɗuren zagi haka. Waye da waye ɗan wata abu kaza da yana ta ɗuren zagi.
Akan me to?
Saboda ya san waye ni, bai kamata a ce har wannan magana ta fito wai a zo a ce wani shi ne ya yi kaza. Ba zai taɓa yadda ba. To haka yan unguwa, tun da ni dama ba wai irin na saba da kowa da kowa ba ne, saboda yanayin aiki na permanent morning ne. Kuma ni Ba na absent irin wai ka zauna baka je aiki.
Gaba ɗaya ba ka yi ne a unguwar? Irin ka zauna baka je aiki ba. Ba ka rashin lafiya haka?
Gaskiya dai to sai dai irin zazzaɓi haka in yi shi kuma irin na wuni bai fi wuni 2 ba zuwa haka 3. To amma shi ma dai ina da irin dauriya a irin wannan ɓangarorin, saboda bai irin cikan takura min sosai ba gaskiya.
Haka.
To in ma ban je aiki ba, ina shi gidan su wannan abokin nawa. Gidansu ne kuma da iyayensu suke tare a wannan gurin. To in ma ban je ba ina nan gurin. Kamar irin weekend ne, in ba za ni ziyara ba to ina nan a gidansu, muna kuma tare da shi. Ban ma zama a ɗakin. Ko kuma wani lokacin yana so za mu zo mu zauna a nan, ko kuma muna son mu dafa wani abu da shi ma ma'abocin son abu ne. Kamar wata rana mukan so mu yi irin waina haka, to sai mu zo mu haɗa kuɗi da shi mu zo mu yi a ɗakina. To sai mu yi amfani da wannan mu yi mu cinta mu ƙara gaba. To sai yake ta faɗan cewar hakan ba zai faru ba, shi bai yarda ba. Ana nan sai 'yan unguwa saura suka dinga fitowa. Sai kowa yake ta cewa gaskiya wannan ba halinsa ba ne ba. Gaskiya ba halinsa ba ne. Ina ta jin mutane, ni dai ban ce komai ba saboda baƙin ciki ne kawai a raina yake ta nukurkusa ta. Na tashi yau da wani sabon al'amarin da ko a mafarki ban taɓa tunaninsa ba. To aka yi wannan, aka rufe wannan magana a haka, aka ɗauke ni a ɗan sahu hayu aka kuma mayar da mu
Wannan police station.
Aka rufe ɗaki. To shine fa darar daga nan ya tafi da gida da gudu, ya je faɗa wa mamashi da babansa. To cikin 'yan mintuna da ba su gaza irin tsakaninmu da shi bai fi 30 ba, sai gashi.
Sai gashi a nan police station.
Ya zo da shi da babansa da yayansa, da akwai kuma wani again shi ma dai abokin nawa ne, amma shi kuma magidanci ne wanda ce mai ma nake irin ɗan uwa haka saboda shaƙuwar da take tsakanina da shi.
Haka.
To sai suka zo tare. To amma a lokacin da ba a kai hanzarin a kira iyayena ba a gaya musu, tunda abin ai a ɗan lokaci ƙalilan ne. To aka ci gaba da tambayoyi dai da ya aka yi faruwa yawa, ni fa kawai kalma ɗaya nake faɗa, ni fa ban sani ba, ban kuma san abin da ya faru ba. Hasali ma ni wannan yara ban taɓa ganin su ba ma. Na rantse da wanda ya halicce ni da kuma wanda aka yi duniya domin shi, ni ban taɓa ganin wa'annan yara ba. Kai sai gaba ɗaya zuciyata ta karaya ma, kawai na ji zuciyata ta yi rauni. Kawai ban ma sanin lokacin da hawaye ya zubo idona. Saboda abin ya min ciwo sosai. To ba a yi wata wata suka zo da aka yi ta gwagwarmaya a nan, ni ina zaune a bayan sel haka. Daga nan kawai 'yan mintuna sai aka ɗauke ni, sai aka je aka sa ni a cikin sel. Wani abu ya zo ya tsaya min a nan na baƙin ciki.
Da kana hango su waɗannan wanda suka kawo maka ɗauki a gurin, daga baya ka daina ganin su ba.
Tunda ina da ina bayan kanta ina ganin su, kuma yanzu an ɗauke ni an sa ni a sel, kaga ai babu yanda za in gan su. To haka na je ni na tsinci kaina a wata kuma iriyar rayuwa wai cikin sel. Abin da nake ko labarin.
Da ka je sel ɗin akwai mutane a ciki ne?
Akwai mutane kuwa a cike ma yake dan ma kuwa. To shi ma na je na aka buɗe aka tura ni.
Nan ma su kuma wanda suke cikin cell na fahimci sun an kawo musu sabon mutum. Shikenan ba kowa ne zai ma lura da damuwanka ba, kawai sai ma wani ya kama kyararka da tsangwamanka da maka hayaniya, ka taka ni nan, ka ture ni, wannan ya bige ka nan, wannan ya turar da kai nan. To kai kuma gashi wata rayuwa ce da ka tsinci kanka baka san ma da ita ba. Haka na je ni, wannan ya ture ni nan, wannan ya hankaɗa ni.
To sun tambaye ka akan me kai ne?
Eh, na manta, mun dawo an tuhume ni akan abin da duk ya faru, amma su yan service tambaye ni ba, wayannan dai ma'aikata na ba amsa ni fa da haka bai faru, ni ban san su ba, kuma duk yan uwana da abokan arziki kowa ya ba da shawara hakan ba zai faru ba. To ban ni sanya aka yi ba, aka kai aka sani a cell aka rufe na. Shiru shiru, abu kaman wasa, abu ya zama babba. Na zo dare yayi, in gaya maka sauro a nan kamar yaƙi, kamar hauka.
Sauro.
Kai. Yan cikin cell ɗin nan, wannan ya tsangwame ka tana, wannan ya kyari ka tana, amma duk inda rayuwa take ba ka rasa na Allah da annabinsa. Haka wasu in sun tsangwame, wasu su hana. A haka dai na samu dai.
Kai gashi dama ba ka son shiga cikin mutane. Gashi yau ka tsinci kanka a ƙunƙumin guri cikin mutanen.
Ni kaɗai na san tashin hankalin da nake ciki a wannan lokacin. Yan magana suka ce kuka ma rahama ne ai. To wannan duk ina da yawan saurin kuka kamar ni, amma lokacin sai ya ƙi zuwa ne.
Kukan ya ƙi zuwa.
Wallahi ƙin zuwa yi. Nake zaune, nake zaune, can da daddare sai aka kirawo ni, aka ce wane, na ce gani. Cikin ma sanyi na amsa, saboda sai aka daɗa daka min tsawa. Ana kiranka kana jin mutane ba za ka amsa ba. Na zabura haka na amsa. Sai aka buɗe ɗaki aka fita da ni, aka kama hannu na aka kai ni bayan kanta. Kawai an kawo min abinci. Wannan abokan na su suka ɗauko abinci suka taho suka kawo min ci da yawa, wannan da wannan kowa ya kakkawo. Aka karɓa aka yi cikin ɗan abinci aka ce su ci, suka ci. Aka bani aka ce min sai wannan ɗan sandan da ya karɓi case ɗina.
Wanda kuka je ɗakin ka da shi.
Shi sai ya ce to ka zauna a nan gurin ka ci abincin nan, ka je da shi can cinye maka za su yi. Sai na bani guri na zauna, ya kawo min ruwa. Cikin dai abin nan dai lallaɓa.
Ya mutunta ka.
Ya mutunta na. Akwai abin da in kana cikin wani tashin hankalin kana buƙatar ɗan wani ko da ya ɗan maya maka kalmar da Ni dai ya yi min har ga Allah.
Ya nuna maka tausayi.
Kuma na ji daɗin haka. Ya bani na ci abinci a nan gurin. Na ce ka ƙoshi? Na ce na ƙoshi. Ya ɗauke ni ya mai da ni. Da daddare ku sauro ya ce ku ta ina ko wani mutum zai wani kwanta a nan gurin.
Sauro.
Ga kazanta da datti a cikin wannan cell.
Ga ka kai ka zama kwaskwala sarkin tsafta. Ga ka ka tsinci kanka a wannan guri.
Ban tashin hankalin ɗakin ya yi cikar da babu wani gurin da za ka zauna da ya wuce kusa da inda ake yin fitsari da kashi. Na zo wai a nan za ka raɓa ka kwanta. Na kwanta, sauro ya hana ni kwanciya. Kafar da zan zura haka da yake gurin duhu ne, ba ka ganin komai. Ya ɗan wannan hasken ƙofar. Kawai jefa ƙafar tawa da zan haka ba sai na ji ta a cikin ruwa ba. Wai a duk fitsari ne da aka yi ɗin nan na cikin cell ɗin, saboda toilet ɗin ya cushe da datti da leda da waye. Fitsarin sai yake iyowa cikin cell ɗin namu da muke zaune. Ƙafar da zan sa haka sai na ji ni a cikin ruwa, sai na ji ai fitsari ne saboda wari da ƙarni. Na tashi na rasa abin da yake min daɗi. Bacci ya kasa zuwa inda nake ji har dai gari ya waye ban bacci ba. Ina kallon suna ta shiga baccin su ma. Ko aka ba su kawo ba. Tunda wasu dama dai bugaggu ne dai.
Wasu kuma dama watakila su abubuwan da kila ake tuhumar su duk sun aikata.
Gaskiya dai kam. Ni na ga abin dai sai a hankali. Haka dai gari ya waye. Kaga na kwana ɗaya a nan. Ai uwana aka kira su aka gaya musu. Ni na san da mahaifiyata ba za ta zo saboda za a samu matsala ne.
Me matsalar?
Mahaifiyata tana ji da ni sosan gaske, don duk cikin yaranta babu wanda take so sama da ni. Kuma hakan ya ɗebo asali wannan ayyukan da nake yi mata. Saboda babu wanda za ta ce mata abu kai tsaye sama da ni.
Ya mata.
Ni ne zan yi a cikin lokacin da take so. Kuma duk aikin da take so, duk gurin da take so, ni ne zan je in mata. Ta shiga matuƙar tashin hankali. To tun daga wannan ranar ma'azu da aka fara wannan al'amarin, mahaifiyata ba ta da nutsuwa. Sai dai in an so a gaya min tana cikin tashin hankali. To ko ba a gaya min ma na san me zai faru dama. Kuka kwa dama ba a maganar sama dama. To nai kwana ɗaya, kwana biyu, yan uwan nan ne abokanan nan suna zuwa su duba su kawo min abinci, ban nemi komai na rasa ba.
Su ne dai masu kawo maka abinci.
Nai kwana uku, ran na uku kafin a je ga nan Cikin cell ɗin nan a kawo wannan a ɗauke a fitar da shi, a kawo wannan a ɗauke a fitar da shi. Amma ranar kwana na na ɗaya ka san me na yi? Sai da na yi ƙoƙari wallahi wannan toilet ɗin na ga na gyara shi.
Kuma? To da me?
Saboda ba zan iya zama da shi a haka.
Da me?
Tsintsiya, na tadda tsintsiya a cikin gurin amma ga tana a hargitse take, to sai na yi ƙoƙari na gyara ta. Suna ba da ruwa jarka guda ɗaya. To Na sha.
Na sha? Ko na tsarki?
Na sha ne zan ce ko na tsarki, ya na wani in ɗan wasan kawo mai abinci suna to mai da fiye wata. Ba wanda na ga yana shan wannan gaskiya. To amma ya kamata a ce ko da a cell ne a ce wani yana ƙoƙarin kwatanta ko sallah ne, tunda an ce duk halin da ka tsinci kanka to ko fa a yaya kake ko kwatantawa ne kai kana yin sallah.
Haka.
To duk ban ga wanda suke yin hakan ba. To amma gaskiya ni ko da babu arwalla, tunda babu abin da za ka yi arwalla.
To ya kai wajen wannan gyara, ka ce ka yi attempting na ka gyara.
Na ɗauki wannan tsintsiya na samu wani irin abu kaman ice-ice haka. Haka na toshe bakina da rigata, na ɗaga ta ne haka.
Ka toshe bakin.
Na dinga ciro da ledodin da datti da waye da toilet ɗin da yake tafiya din na tura shi gefen toilet ɗin can. Wallahi wannan dai toilet da fitsarin nan sai da na samu yana tafiya.
Yana wucewa.
Eh, to amma matsalar wannan ruwan fa da na yi ta amfani da shi na turar wannan fitsarin da yake taruwa mana a cikin ɗaki ya koma yana zama a cikin toilet ɗin. To wannan ruwa sai ya ƙare. A maimakon ruwan da so ake ya wuni.
Tunda ba kai kaɗai za ka yi amfani da shi ba.
Sai gobe za a kuma kawo.
Kaga ko da matsala.
To wai sai ya kasance wai an zo kuma ana mun faɗa me yasa na ɓata ruwa.
Wa yake maka faɗa?
Wani ma'aikaci ne yake mun faɗa ai tunda na ɓata ruwan nan shikenan ba za a kawo wani ba. Ni dai
To su 'yan ɗakin lokacin da kake wannan gyara sun goya maka bayan hakan?
Wasu, akwai wasu da aka kawo su wanda kana ganin su dai irin su ga su ta manyan kaya ce dai, alamun irin ba wai irin shaye-shaye ba suke yi.
Ba a cikin wahala suke ba.
To su ne kaɗai suka ɗan mara mun baya, ai ya gyara gurin ne. To Allah ya taimake ni haka tun da ban san dai meye alaƙar su da su ba, an ɗan taimaka min dai ba a yi min wani faɗa na a zo a gani ba. To aka lallaɓa suka ƙaro mana ruwa.
Kuma an ƙaro ruwan.
Wannan guri ko kowa ya ji daɗin sa a hakan tunda na share tsakar ɗakin, tsakiyar abin nan inda ake zama, na kuma share can ɗin, ruwan yanzu yana tafiya.
Inda ake kuke zaune.
Nan da yake gangarwa cikin ɗakin an daina yinsa, sai dai mutum duk tsiyarsa wani zai tsawatan mai ya dai haura can ya yi. To amma fa dama ba batun tsarki ko waye da waye dai, kawai kowa fa zai kwara abin sai ya gudu.
To ya maganar ɓangaren sallah ɗin da ka ce?
Gaskiya ban ga wani wanda ya yunƙurin sawa yi ba a wannan lokacin, sai dai ni tunda ba abin da zan yi arwalla.
Ba ruwan?
Babu ruwan. Ruwan ma ƙarewa yake yi. Masu kashi suke zubar da shi, su kuma ma'aikatan kai ta kiransu su zo su kawo ma ruwan ma sai su ƙi kawo maka. To kawai dai ni dai tunda na sa a raina an ce in ka kwatanta ma ai a ranka yayi, to hakan nake, sai in zauna a jikin bango haka kalli irin a inda aka nuna mun gabas ne dan ni kaina ya juye gaskiya. Kawai sai in yi a zuciyata na yi sallah.
Ka yi sallah.
Eh, to haka ne kwana ɗaya na biyu, ranar na biyu an ɗauki mutane da yawa an kai su kotu, babu wasu sai wasu ne ma aka kawo sababbi. Su ma mun Ni kaɗai mun ɗan saba, ban zama ni ɗaya ba, mun zama mu uku kaɗai muka rage.
Ya kasance kai kaɗai? A ciki.
To washe gari ne rana ta uku sai da aka ɗauke kowa a ciki, ya zama ni ne kaɗai a ciki. Babu kowa sai ni, don da aka zo aka ce a fito da kowa na biyu irin an fito sai aka dakatar da ni aka ce ni ban da ni. Sai na ji wani irin abu a zuciyata.
Irin zafin.
Dole zan ji ai. Muna zaune da mutane an zo an ɗauki kowa kuma an bar ni ni kaɗai a ciki. Wallahi Ma'azu na zauna ina shara kawai sai na ji hawaye, sai na samu guri. A nan ne na yi kuka, na yi kuka fiye da yadda kake Ba wanda zai ce min na yi shiru bare ya rarrashe ni.
Tunda ka kasance kai kaɗai.
Na yi kuka sosan gaske. Na share hawaye na, na tashi na ci gaba da gyara na. Na samu guri na gama na zauna. Ba a yi minti kamar 10 ba sai aka kuma watsu wasu mutanen guda biyu. Kaga mun zama mu uku kenan.
Suka same ka a ciki.
Suka same ni a ciki, to ni kuma na zama kamar irin kamar nagari ma kenan za a ce.
Ka zama ɗan gari kai.
To shi ne suka same ni suke ɗan aka ɗan tattaunawa haka dai. Sai kuma muka ɗore hira da su ana ɗan babba da labari haka. Har na soma saduda amma fa a ƙasan zuciyata akwai zafi sosai. Rana ta uku washe gari aka zo aka ce in fito. Aka fito da ni aka ɗora na ɗan sahu, ba a gayan ina za a kai ni ba. Sai muka tafi wani guri wurin ana wurin tuhuma ne.
Wurin tuhuma, kotu ko ina?
Ba a kai ga kotu ba. Wani guri ne da ake zuwa kafin kotu. To nan aka tafi da ni.
Da wannan ɗan sandan da ya karɓi kes ɗina. To a nan lokacin ma sai dai da sa mun ankon saboda ce mun yi already ni na yarda da kai, ba inda za ka je, ni ce je ina.
Ya ce maka?
Eh, na ce ni na san ba abin da ne, to in gudu in je ina kuma. Muka tafi da shi, shi dai bai riƙe ni ba, bai kuma ce mun komai. Muna tafiya muna hira da shi. Ni takaici na babu wanka, babu canza kaya, tunda dabarar su kawo wani kayan ba ta zo ba a wannan lokacin. Wannan dai kayan dai shi ne kaɗai ne kwana 3.